Kotun Shari'ar Musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu ta ci gaba da sauraron ƙarar da wani magidanci da ke zargin matarsa da mahaifinta da cin amana da kuma ɓoye wasu kuɗi da ɗansa ya tsinta kimanin shekaru 2 da suka gabata. Lauyan mai ƙara Abdulrahman Suleiman ya shaida wa kotun cewa yaron ya tsinci wasu bandira 50 na kuɗin dalar Amurka a Tudun Fulani da ke unguwar Darmanawa a yankin ƙaramar hukumar Tarauni. Amma sai matarsa mahaifiyar ɗan ta ɗauki kuɗin ta bawa mahaifinta cewa zai ajiye tsawon shekara guda. Amma daga baya sai ya ci amana ya hau kan kuɗin ya zauna ya kuma hana mai ƙara kasansa. A cewar lauyan mai ƙarar, lokacin da shi mai ƙara ya fuskanci surukin nasa yana amfani da waɗannan kuɗaɗe ta hanyar yin bushasha a gidansa, inda ya yi wa 'ya'yansa uku aure ya kuma buɗe manyan shaguna a kasuwar Kantin Kwari da sauransu. Don haka sai ya nemi a bashi wani abu daga kuɗin kamar yadda aka yi alkawari a baya cewa za a bashi wani babban kaso daga kuɗin tare da gina masa gida da kuma ƙara masa jari da sauransu. Amma sai surukin nasa ya shafa wa idon nasa toka ya nuna bai san maganar kuɗi ba kwata-kwata. Shi ma a nasa jawabin lauyan waɗanda ake ƙara Barista Bashir Muhammad Muƙaddam ya musanta batun tsintar kuɗin, inda ya ce iya sanin su yaron Hanif ya tsinci wata tsohuwar ƙaramar jaka inda mahaifiyarsa ta karɓa ta ajiye a ɗaki. Lokacin da yaro ya ba mahaifinsa labarin tsintuwar da ya yi, sai ya sami matarsa ya tambaye ta ina kuɗin da ya tsinta, inda ita kuma cikin mamaki da wasa ta ce masa ta kai wa mahaifinta. Tun daga wannan lokaci ba a sake yin maganar ba har zuwa lokacin da aka fara juya maganar a dangi ana zargin ta da mahaifinta. Duk da ta tabbatar da cewa ba ta san maganar kuɗi ba sai je jakar wallet, amma ba a yarda da ita ba. Har sai da lamarin ya kai da ta bar gidan mijin nata na wani lokaci kafin daga bisani a yi musu sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano. A cewar lauyan, mahaifin matar bai ma san maganar tsintuwar kuɗi ba sai bayan shekara guda da aka fara juya maganar a dangi ana zargin sa da shi da 'yarsa. Kuma ya tabbatar da cewa babu wasu kuɗi da 'yarsa ta bashi ajiya, haka kuma bai yi wani alkawari da kowa akan batun kuɗi ba. Alƙalin kotun mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya bayar da umarnin da a kawo yaron gaban kotu domin yi masa wasu tambayoyi. Daga nan kotun ta ɗage shari'a zuwa ranar 2 ga watan Janairun 2024 domin ci gaba da shari'ar. Menene ra'ayinku game da wannan batun? Muna jiran ra'ayoyinku. Ku kasance da Zinariya TV Plus domin samun ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa.
ZTV Africa, nuni da baiwa da al'adun Afirka.